Rijiya, sai ya tsaya ya shiga rijiyar ya sha ruwa ya ƙoshi. Yana fitowa sai ya ga kare ya zo yalhas kamar ya akulu thara, yadda ka san karen na cin me ƙasa saboda tsabar kishirwa. Wannan bawan Allah sai ya cire takalminsa khuffi, sai koma cikin rijiyar, sai ya ɗebo ruwa, sai ya ba wa karen nan. Karen ya sha, ya koma ya ƙaro ya shayar da shi, karen ya ƙoshi. Me ke faruwa? Manzon Allah sai ya ce fa shakara Allahu lah wa gafara lah. Dalilin shayar da kare ɗin nan, Annabi ya ce sai Allah ya gode wa wannan mutumin kuma ya gafarta masa. Ba fa kuliya ko dan adam ya ciyar ba, kare ya shayar, amma akan wannan Allah ya gafarta mutum. Ka duba rahamar addinin Musulunci. Duk duniya babu addinin da ke protecting ran dan adam kamar addinin Musulunci. Kaga dai kare ai halitta ce makaskanciya a Qur'ani da a Musulunci, amma shayar da kare yasa Allah ya yi godiya. Bayan ya yi godiya kuma ya gafarta wannan.